To fa yanzu na a cikin daren nake samun labarin an jiyo karar fashe-fashen gurare har guda uku a cikin Dubai, inda ana zargin cewa wannan gurin matattaran man fetur ne. To ƙarshe dai ana zargin cewa waɗanda suka yi harin nan ba kowa ba ne ba illa Ansarullah Nasarullah. Kuma bacin kada ku manta fa, 'yan kwanakin nan dama Iran tana ta yi wa UAE barazanar cewa ba kowa da ke cikin UAE ya maza ya fice ga baki ɗaya, saboda za ta haifar da kiyama a cikin UAE. To sai kuma kurin kwatsam sai aka ga an yi harba-harba daga cikin Yemen, sai kuma a ga waɗannan gurare uku inda ake tattara man fetur da ke cikin UAE duk suna ci da wuta. Ita dai yanzu UAE ta fito ta karyata, ta ce wai ba a kai mata hari ba. Kuma gashi nan footage muna ta samu suna fitowa daga cikin UAE, sanar cewa tabbas an hare ta har guri guda uku, inda ta kai ta kawo mai da ta kama mutane har guda biyu waɗanda already suna gurin, jira suke abin ya faru su ɗauki gurin. Shine suka ɗauka suke yin bidiyo a gurin, kuma suka sake shi suka ɗora shi a intanet. To yanzu dai ta UAE tana ta bincike, kuma al'umma ma muna nan za mu ci gaba da kawo muku rahoto me ya kawo silar wannan abu. Amma ana zargin Yemen ne suka kai wannan harin. Abubuwa da kullum ƙarin caɓe suke a cikin Gabas ta Tsakiya. Allah ka ci gaba da ba mu zaman lafiya, amin.
Idan kuka ji duniyar da muke ciki ta ce boom, to da ƙasar China ne, domin har yanzu suna kan bakansu na cewa fa sai sun kirkiri rana da kansu da kansu. Wanda ba sani ba, ƙasar China a halin yanzu suna can suna kirkirar rana da kansu da kansu. Ma'ana ranar da muke gani a san muna amfani da ta solar da sauran abubuwa fa, ƙasar China sun ce bata ishe su ba, sai sun yi tasu da kansu da kansu. Idan ba ku manta ba, na yi muku bidiyo akan fara project din kwanaki, har wasu suke mamaki. Wannan project din sunan shi Artificial Sun Tokamak, wato ranar bogi. Kuma babban ƙudurin shi ne fa akwai kwaye da rana take abinta a sararin samaniya fa a yi shi a duniya domin samar da wutar lantarki da kuma energy dai in general. Sun saka sinadarai a cikin wannan ranar da suke kira fa wanda zai ɗauki zafin kimanin 100 million degrees Celsius. 100 degree ma ta yi yawa ta ƙona ɗan adam, to suna so su ƙirƙiri zafin kimanin 100 million degrees na zafi. Wanda suka chemistry fa za su yi din hydrogen isotopes fa zuwa plasma ta hanyar amfani da wannan zafin na 100 million degrees Celsius. Kuma idan sun gama wannan fusion ɗin nasu, zai zama duk duniya babu wanda ya kai shi girma, kuma har yanzu babu wanda ya kai shi girma fa a kirkira. To ba abin tambaya nan shine, me side effect din wannan project din da suke yi na rana? Shi kuma side effect din da mutane suke tsoro shine fa na farko wannan hydrogen din da suke konawa, ko suke heating da 100 million degrees Celsius, wanda kun san formula ruwa, hydrogen oxygen, zai iya komowa ruwan da muke sha kuma ake amfani da shi fa ya shiga ƙasa, kuma ya zo ko ka in taɓa fatar ka zai maka illa, in kuma ka sha shi zai iya kisa. Sai kuma risk na gaba, wato tritium, ma'ana radioactive din hydrogen din da zai iya fita, wanda shi kanshi wannan zai iya kashe ma'aikatan da suke wajen, kuma sannan in ya fito waje fa zai iya madan mutanen gari illa. Sai kuma illa ta gaba wanda kowa ke tsoro, duba da cewa fa karafuna ake narka a ciki, kuma zafin wannan narka da ake fa ya kai 100 million degrees Celsius. Daga sanda wannan karafunan suka fara narkewa kuma suka fashe suka bindiga fa, ku canka wannan abin suwa zai shafa? Idan ku ce in China kaɗai zai shafa fa, to kuna cikin ruwa, domin wannan zafin yayi yawan da zai iya fantsama ya fita daga China ya shigo wani sassa na duniya baki ɗaya. Ta ɓangaren ƙasar China fa sun ce sun ɗauki duk wani mataki da ya kamata su ɗauka wajen sun kare wannan illolin da aka lissafa. Kuma da yawa daga cikin mutanen duniya suna ganin da cewa fa wannan babban technology ne da ya kamata a yi maraba da shi. Amma duba da cewa fa idan har wannan abin ya muske, ba wai ya ƙasar China zai shafa ba, zai iya shafa mutanen duniya, wasu mutanen suna baya baya da shi. Amma ba abin tambaya nan, shin kuna ganin da cewa wannan abu ne da ya kamata a ci gaba da shi a wato ƙasar China su samu ranar su ta kansu da kansu, ko kuna ganin da cewa duba da illolin shi a ja baya akan shi? Ku gaya mu da yan hukumar shi ni Alhaji Abdul Gargajiya, ana sa mu dace.
Malaman Kiristocin Najeriya sun ce 'yan Najeriya suna cikin talauci, fatara, rashin tsaro da kuma rashin abubuwan more rayuwa da rashin lantarki. Fada shugaban ƙasar Najeriya, wato ƙarƙashin jagorancin shi shugaban Najeriya Bola Tinubu, sun ce ƙarya ne, 'yan Najeriya suna cikin tsaro, suna cikin walwala, kuma akwai wutar lantarki, kuma akwai abubuwan more rayuwa. Ku kuma 'yan ƙasa kun zo kuna ta ce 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 ce. To da za mu yadda? Abin da za mu magana kai shine an kira malaman addinin Kiristocin Najeriya domin su je su wakilci mutanensu a fadar shugaban ƙasa. Su da suka je sun iya kallon idon shugaban ƙasa sun gaya mai gaskiya. Shugaban ƙasa ya ƙaryata. To, amma za a kira kuma malaman ku. Kwanan nan kila cikin wannan satin za a kira malaman musulunci. Shehunan malamai masu babban riga da rawani za su je su ma. To ku zo ku saurara ku ji me za su faɗa. Za su iya kallon idon shugaban ƙasa su ce mai ba tsaro, akwai talauci, akwai jahilci, akwai rashin hanyoyi, akwai rashin lantarki, ana kashe 'yan uwansu kullum? An sa ita ce duk da ban san sun je ba, amma sun sha zuwa a baya wurin Buhari da sauran shi ma wannan shugaban ƙasar mai ci. Sun taɓa dan haka? Ba su taɓa ba. Ba za su to iya kallon irin su gaya mai haka ba. Kuma ku rubuta ku aji. Abin da nake so in gaya muku a nan shine Tinubu ya shirya yin komi ne domin ya ci zaɓe. Kuma babu wanda ya isa ya tare shi, babu wanda ya isa ya hana shi, kuma babu wanda ya isa ya gaya mai gaskiya. Ku kuma mutanen arewacin Najeriya, kwaɗayi, karɓar wulaƙanci da rashin kishi. Wato na ga wata hira da aka yi da shi shugaban tawaga wa'annan bishop bishop ɗin da suka je wurin shugaban ƙasa, a hirar da aka yi da shi da Arise, ya ce ma duniya mu mun gai gaskiya.
Mun gaya ma gwamnati gaskiya, ya rage wurin gwamnati ta gyara ko ta gyara. To ku mutanen ku daga arewa za su iya faɗan wannan gaskiyar? Tun kamin aje kun ji bayanin shi Sarkin Musulmin Sokoto, abin da yake faɗa. Wato komi na lalacewa, headquarter ta lalacewa ta ƙasa da ƙasa ta duniya ga baki ɗaya, headquarter rashin kishi, rashin tsoron Allah, rashin sanin ciwon kai tana arewacin Najeriya. In kun ga dama ku ƙaryata ni, kun ga dama ku ce gaskiya ne, ba ruwana. Abin da nake so in ga muku shine, ko malaman addinin nan fa ba su je suka karɓi kuɗin nan ba, suka yaba ma Tinubu, suka ce ku zaɓi Tinubu, ku kanku a rumfar zaɓe za ku sayar da ƙuri'a ku 1000, 2000, za ku ansa taliya, za ku ansa makaroni, za ku ansa shinkafa, ku zaɓi ƙuri'an nan. To kun ga kenan ku da kanku kun raba ma 'yan gwagwarmayan da suke cewa suna gwagwarmaya da sunan ku hankali. Inda ɗan gwagwarmaya ya tsaya karɓa kuɗi, da ya ci ya sha ya yi hani'an, ya baku da wahalar ku. To amma ɗan gwagwarmaya ya karɓa kuɗi, amma ku za ku karɓa kuɗi a akwatin zaɓe. Ni na san halin mutane na, na san halin. Allah ya sa mu dace, Allah ya gyara mu da talakawan Najeriya, Allah ya gyara shugabannin Najeriya, Allah ya gyara gwamnatin Najeriya, Allah ya gyara mu da ƙasar mu. Amma kuma sai an yi aiki tukuru, sai na haƙura da kwaɗayi na, kai ma ka haƙura da naka. Allah ya sa.